Yadda suka ce Masussuka ya je ya goge duk abin da ya shafe su a shafinsa, to muna kira hukuma ta shiga abin 100%. Mu 'yan ɗariƙa muna goyon baya, ya je ya goge, su ma su goge. Ko fara ma ai duk wanda ya zo da maganar zagin wani ɓangare har kafirta ɓangare, to a wajen Wahabiyya ya gani. Masu kuwa wannan shehi ne ba sa taɓa. Kwanan nan wani a garin nan yake cewa ya ɗauko Jawahirul Ma'ani na Shehu Tijjani wai zai fassara, kafirci akai, menene akai. Yan ɗariƙa ko kallon sa mun yi. Kowa ya tsaya ya yi abin da ya dace da shi, abin da ya fahimta a matsayin addini, a bar mutane su zauna lafiya, a yi musulunci yadda Annabi Muhammad ya kawo. Awwal ba matsala a watan Faira, shugaban ƙungiyar Inuwar Samarin Faira Tijjaniya da kira zuwa musulunci ta ƙasa gaba ɗaya. Wani abu ne mai kama da cewa wai abin dariya, yaro ya tsinci haƙori. A kwanan nan mutane in sun duba za su ga musamman harka ta social media ya cika da bayanai da Malam Masussuka yake yi a kan wai cewar ƙungiyar Izala ta can jihar da yake ne ta rubuta takarda ta hanyar lauyoyinta cewar duka ya janye maganganun da yake a kansu ko na habaici da sauran abubuwa wanda ya shafe su, cewar ba su ji daɗi ba. Idan bai janye ba, sun ba shi zuwa wani lokaci za su kai ƙararsa. To abin ya ban dariya, ya ban mamaki. Yanzu ga wanda ya kwana ya tashi a cikin wannan ƙasar tamu da ma sauran sassan inda 'yan Wahabiyya suke, har wani abin labari ne wajen maganganu akan shehunnai. Shi abin da yake yi ma ai baya kiran sunansu, shi baya kiran sunansu, ishara yake. Kowanne in yayi masa abu, to shi zai masa fa wancan da zai masa, zai masa kai tsaye da kiran sunansa. Amma shi in ya tashi sai ya ishara, sai ya abin da ake cewa jirwaye mai kamar wanka da Bahaushe yake faɗa, wanda kai ka gane da wanda yake, yayin da su sunansa suka kira kai tsaye suka yi masa. To wane ne ya jagoranci irin wannan abin na zagin magabata, shehunnai? Wani ya fi shekara 1000 da rasuwa ma, yan Wahabiya za su kira sunansa su zage shi, su ci masa mutunci, su keta alfarmarsa, su ɗauko wani karatu da ya yi, su juya manufar karatun, su ce ga abin da yake nufi, bayan shi ba haka yake nufi ba. Idan ma kun ce haka yake nufi, ai akwai mabiya wannan shehunan waɗanda suke kan turbarsa. Ku kira su mana, ku tambaye su me yake nufi, sai su faɗa muku abin da yake nufi in adalci za a yi. To amma sai na ce alhamdulillah, wannan wajen shi muke so a zo, domin Allah ya ji kan Maulanmu Shehu Ɗahiru Bauchi, abu ne sananne a baya, duk lokacin da watan azumin Ramadana ya karato, shugabannin addinin Musulunci na ƙasa sukan tattara malamai daban-daban na ɓangarori daban-daban mabambanta cikin addinin Musulunci, cewar a zauna a tattauna, za a shiga watan azumin Ramadana, a matsayinmu na musulmai dukkanmu kowa Alƙur'ani zai fassara, to kowa ya fassara Alƙur'anin nan yadda magabata suka fassara cikin koyi da wanda ya zo da Alƙur'ani, shine Manzan Allah. Kar kowa ya zagi ɓangaren kowa. Amma duk mai bibiya ya sani su waɗancan ɓangaren na Wahabiya su ne suke fara fallewa su ce sai sun zagi sufaye. To kuma yanzu sai suka zo da wannan, to sai muka gode wa Allah. Yadda suka ce Masussuka ya je goge duk abin da ya shafe su a shafinsa, to muna kira hukuma ta shiga abin 100%. Mu 'yan ɗariƙa muna goyon baya, ya je ya goge, su ma su goge. Ko su suka fara ma ai duk wanda ya zo da maganar zagin wani ɓangare har kafirta ɓangare, to a wajen Wahabiyya ya gani. Saboda haka hukuma ta shiga wannan abun da mu 'yan ɗariƙa da su 'yan ƙur'ani ɗin, 'yan ƙur'ani ɗin kenan su Malam Masussuka da su 'yan Wahabiyar, hukuma ta haɗa jagororinmu da mu mabiya, a ce kar kowa ya taɓa kowanne ɓangare, a yi addinin a haka, sai kaga wanda za su ɓalle. Domin muna zargin su Wahabiyawa, in an cire tsarin zagi ma a harkar wa'azi, to ai babu su ne ma gaba ɗaya.
Amma shi malamin yana kama sunayen malamansu ne kai tsaye, saɓanin yadda ka ce jirwaye, kamar yadda suka faɗa a ƙorafin.
Shi Masussukan ne yake kama sunan malamansu? To gaskiya ni ban taɓa gani ba, shine iya gaskiyar magana. Amma tunda sun faɗa a ƙorafi, ya dace su fito da bidiyoyin, su fito da bidiyoyin a sa A social media din inda masussukan yake cewa baya kama sunansu, da mu ma inda muka ga yana bayanin bamu ji ya kama sunan malaman nasu ba. A in suka yi mai dai, in malam wane ya taba shi, za mu ji ya yi misali gamsasshe da duk mai hankali ya san da wane yake da ya ce mai kaza. Wannan shine gaskiyar zance. Amma su kuwa wannan shehi ne ba sa taɓa. Kwanan nan wani a garin nan yake cewa ya ɗauko Jawahirul Ma'ani na Shehu Tijjani wai zai fassara, kafirci akai, menene akai. Yan dariƙa ko kallon sa mun yi, mun san ba zai tsayar da wannan tafiyar cikin Allah da manzan Allah ba. Amma sai ga su ne suke wannan bayanin. To mu muna son haka, muna maraba da haka. Kowa ya tsaya ya yi abin da ya dace da shi, abin da ya fahimta a matsayin addini, a bar mutane su zauna lafiya, a yi musulunci yadda Annabi Muhammad ya kawo shi.